Dai garin hoto wallahi sai da aka kada ni. Yanzu haka ƙafata ciwo take.
Sumayya ba za a sauƙaƙa mata ba ne daga masifar yau sai ibtila'in gobe da jibi a Labari Na.
Za ta samu sauƙi insha Allah.
Tare da ɗaya daga cikin iyaye wanda za ku ji cikakken sunan da gare ta. Ina na tabbatar cewa duk wanda ya kalli wannan jaruma uwa, musamman yana bibiyar shirye-shirye masu dogon zango, musamman a ce Labari Na, zai ce alhamdulillahi, ga Salihan nan, ga muminan nan ta Labari Na ta gidan sarauta. Ranki shi daɗe.
Ina jin ka.
Eh, masu sauraro za su so da kallo su ji da wa muke tare.
Hajiya Ummu Salma Inuwa.
Hajiya Ummu Salma, wacce aka fi sani da, kin san yanzu wancan sunan ya ɓace.
Gimbiya Khadija Labari Na.
Gimbiya Khadija. Masha Allah, Gimbiya ta kilishi. Kullum ke dan control ɗinsu idan za Eh, da raba gardama, idan za su ƙwace yake taro su.
Yayar kilishi da raba gardama. Haka ne.
A za mu so wato jin ɗan takaitacce ɗan bayani a takaicen takaitawa. Mu so mu ji wai shin wace ce ki a ɗan taƙaice.
To ni dai haifaffiyar garin Jos ce, amma Bafulatana ce daga jihar Bauchi.
Na'am. Masha Allah.
Amma rayuwata gaba ɗaya na yi ta a Jos ne.
Na'am.
Canjin aiki ya dawo da marigayi miji na Alhaji Kabir Kaduna.
Na'am.
To sanadin zama na Kaduna kenan, kuma har yanzu ana ciki.
Alhamdulillah, amma kin shafi sarauta ne?
Eh, to gaskiya gidan mahaifina suna da sarauta.
Gaskiya na gani dole in ana abin da ya shafi sarauta a ganki kin zama basarakiyar. Ashe kin shafi sarauta.
Gado ne.
Dan Allah, yaya kike fuskantar soyayyar mutane da fatan alkhairi da batutuwa musamman akan shirye-shiryen da kike yi, musamman wannan shiri mai dogon zango na Labari Na?
Gaskiya ko yanzu fitowa na daga gida, wallahi sai da wasu yara suka sa suka kada ni.
Allah.
Na sa face mask amma sun riga kawai sun gane ni. Wallahi sai da ta kai ma ni gaskiya bana son ma shiga wurare. Saboda ina samun wasu a ko'ina. Wallahi akwai inda bana iya shiga yanzu saboda masoya da san dai wasu su yi hoto da ni da sauransu. Yanzu dai garin hoto wallahi sai da aka kada ni. Yanzu haka ƙafata ciwo take.
To amma me yasa yawancin rawar da ake baki ki taka a jarumta a fina-finai an fi baki wanda ya shafi haƙuri da natsuwa?
To sun ga kila halin ne haka.
Na'am.
Ai to ka san yawanci dama aka ce.
Amma an taɓa baki mafaɗaciya?
Wai ana ta Eh, an bani.
An taɓa baki?
Eh, an fi da Hamasa da na matar aure.
To kuma amma kin hau kin yi daidai sosai.
Na hau na yi daidai. Ga son kuɗi ga masifa.
Kin yi faɗan? Duka. Amma irin kissan nan da ake yi na mata ko abun nan, shi ma akan baki saboda za a ga baki ruwan hakan ba.
An bani, Idan ka je ka kalli Garwashi, to shi ne wannan kuma shi wannan role ɗin kenan.
Gaskiya ne.
Shi na taka.
Eh, a duk Garwashi. Wai amma shin Sumayya ba za a sauƙaƙa mata ba ne daga masifar yau sai ibtila'in gobe da jibi a Labari Na?
Za ta samu sauƙi insha Allah.
Za ta samu sauƙi ko?
Ba da daɗewa ba, amma masu kallo dai su biyo mu.
Su biyo ko? Na ji ana ta an kusa ma gama labari.
Insha Allah. Insha Allah muna kan ɗaukar na ƙarshe.
Eh, to me za a ce wa masoya?
To, masoya kullum in aka tambaye ni haka cewa nake muna godiya domin da bazar su muke rawa. Domin in ba sa kallo za mu yi wa.
Amma wasu na cewa da ke tsohuwar ma'aikaciyar talabijin ce.
Haka ne.
Kin yi aiki a gidan talabijin?
Eh, na yi aiki a gidan talabijin na AIT Kaduna, am newscaster kuma mai shiryawa, mai watsa labarai.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma gidan rediyo Nagarta, nan ma na yi aikin labarai.
Masha Allah. To kun ji fa tsohuwar ma'aikaciyar mu ce a gidan rediyon Nagarta, idan za ku iya tunawa haka kuma a gidan talabijin na AIT. Dan haka mun gode, mun gode, mun gode. Masu bibiyar mu, ku ƙara bin mu. Allah da ni naku Aminu Umar ya Sayyadi, za ku ganni da wata jarumar, musamman iri-irin waɗannan jarumai da suka zama gwal da ƙyar ake ganin su. Muna godiya.
To na gode ya sayyadi nima.
Masha Allah.
Yawwa.